Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Umar Salisu Ancau, wanda aka fi sani da US Ancau, edita na wannan fim wato So Halitta. Ina mai baku haƙuri a bisa rashin sake muku wannan fim da ba mu ba da wuri. Hakan ya faru ne bisa waɗansu 'yan dalilai. Amma ina mai baku albishirin cewa da yardar Ubangiji gobe da misalin ƙarfe 9, wato ran Juma'a kenan, in Allah da za ku ga wannan fim ɗin. Sa'an nan kar ka sake a baka labari, domin wannan episode ɗin, wato episode 8, tabbas ya zo da zafi. Ni karan kaina sai na kusa kuka a kai. Muna godiya.
Ba harka ta ba, ba ki ji ba ko?
Ban ji ba, dole in gaya maka gaskiya.
Ban kai da jiji da kai bai taɓa bari ya bani haƙuri ba. Wawa kawai. Dono ɗan ƙauye, ɗan talaka ma irin kama matsiyaci.
Yayana, in tambaye ka. Shin ka taɓa soyayya? Kasha, in tambaye ka. Ka taɓa yin soyayya? Hauwa, kin taɓa yin soyayya? Shi yasa ba ku san zafin so ba. Ba ku san yadda raɗaɗin so yake a cikin zuciya ba.
Usman! Ka san me yake faruwa? To faɗa yau ya zo ƙarshe, ya zo ƙarshe.
Sai hukunta kaina.
Okasha na cikin fim ɗin So Halitta. Jama'a, muna mai baku haƙuri a bisa rashin sakin So Halitta episode 8 da bai yi on time. Hakan ne ya faru a bisa wasu 'yan dalilai, amma don Allah a bi mu, insha Allah gobe Friday around 9 in Allah da za mu saki muku So Halitta episode 8. Sannan kuma episode 8 nan zai kasance daban a cikin episode ɗin nan, kuma za mu ji daɗin shi, zai kasance kuma daban ko daga cikin episode ɗin. Saboda haka, thank you very much.
Rabiu Muhammad, ɗaya daga cikin jaruman shirin fim ɗin So Halitta. Ku kasance da mu gobe Juma'a ƙarfe 9 domin kallon shirin So Halitta episode 8. Jama'a, kada ku bari a baku labari domin akwai cakwakiya.